Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 5. Zinatu ta amsa ta ce, to ku ce ya gode sosai. Salma ta ce, Momi ta ce ya sha a gaban mu sai mu tafi. Zinatu ta ce, to an gama yaran kirki, bari na raba musu shi da Jabir. Ta miƙe ta shiga kicin. Allah ya taimake ta akwai nashi na jiya a fridge. Ɗaukowa ta raba musu shi da Jabir ɗin, ta fito ta miƙa musu. Ta ce, gashi maza ku sha ku tafi gidan Anti Ma'u. Wanda bai shanye ba a gida zai zauna. Suka karɓa suka fara rige-rigen sha. Salma da Farida suka fito da gudu. Tun kafin su kai ɗaki suke rige-rigen faɗin Momi ya sha. Suna ƙarasawa ta toshe bakinsu ta ce, ku rufe min baki ku wuce ku bani guri. Suka wuce ciki suka ɗau nasu suna sha. Oiza ta zauna cikin farin ciki don ta san yau babu makawa aikinta ya ci, tunda har sun tabbatar mata ya sha. Har bayan isha'i tana kasa kunne ta ji ihu, amma shiru take ji, hankalinta ya fara tashi. Karfe 9 lokacin ta ji dawowar Alhaji Bashir. Ta miƙe ta fito ita da yaranta. Zaune ta tarar da shi Affan na kan ruwan cikinsa, suna hira suna ƙyalƙyala dariya, kamar da sa'an shi yake yi. Wani abu ya tokare mata wuya wanda ta kasa controlling ɗin shi. Har ya kai ta ga jan raunannen tsaki. Ta ja hannun Farida da ke ƙoƙarin zuwa gurin baban nata, ta ce, da Allah wuce mu je ɗaki. An faɗa muku ta ku yake yi? Ai ku muna ‘'ya'ya ne a gidan nan, amma ba ‘'ya'ya ba. Alhaji Bashir ya ɗago da sauri ya ce, haba Safiya, me yasa kike faɗin haka ne? Da Afan da su Salma duk ɗaya suke a gurina. Da ƙarfi ta ce, biyu ne, kar ka ƙara cewa ɗaya suke. Ka riga ka nuna musu tun yanzu ba su da wata daraja a idonka, saboda sun zuwa ‘ya'ya mata. Nan ta shiga masifa kamar za ta tsaga gidan. Bakin ciki ne dankare a zuciyarta, saboda yadda in ta yi abu akan Afan baya kama shi. Alhaji Bashir bai kalle ta ba, ya ƙara rungume Afan da ya tsorata, ya miƙe ya wuce cike bata a nan tana ta bala'i. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Alhaji Bashir. Kullum da sabon makirci da mugunta da Oyiza ke fitowa da shi na tsafi da kuma na mugunta. Amma da yake rayuwarmu da mutuwarmu tana gurin Rabbul Izzati, babu abin da ya faru da Zinatu da Affan. Duk da wani lokacin in tayi tana cin nasara saboda an ce tsafi gaskiyar me shi. Sai dai duk tsafin mutum har ka dogara da Allah, to ko ya kama ka na ɗan lokaci ne zai sake ka. A 'yan lokacin da suka wuce Oyiza ta ƙara ƙarfi cikin ƙungiyar asiri. Dan yanzu haka tana cikin ƙungiyoyi masu ƙarfin gaske guda 4. Zinatu kuwa addu'a take yi ba dare ba rana akan Allah ya kare su ita da ɗanta, ya ɗora su akan maƙiyansu. Afan da Jabir zaune a ɗakin Hajji suna cin ɗan wake. Jabir ya kalli Afan ya ce, kai, yau ban ga sa'an ta Salma a school ba. Afan ya jure da kanshi ya ce, oho musu. Wai dan daɗi ya ce shi zai kai ni zana siye exam su kuma su jira driver. Shine suka yi fushi momin su ta ce ba za su ba. Hajja da ke gefe tana saka suwaita ulu ta ce, ca nake ajin ku ɗaya da Farida. Kenan ita bata rubuta jarabawar ba? Jabir ya dariya shakiyanci ya ce, don di kenan Hajja. Ai an yi mata repeating yanzu primary 4 take. Afan ya ce, primary 4 ɗin ma da ya aka yi aka bata ta kai. Ni ai ban taɓa ganin wata brain ɗinta baya ɗaukar karatu ba irin Farida, cewar Jabir. Afan ya ce, tab, ai wallahi gara Farida a haka. Dan anta Salma knows nothing banda mugunta. Ma'u da ke ɗakin Hajja da tsohon cikinta, da kullum suke addu'ar Allah ya sa zaunanne ne. Ta ce, ashe ba ku wuce gida ba, na ɗauka ma kun tsufa a gida. Jabir ya ce, eh mama. Sunan da yake kiranta da shi kenan saboda a gurin ta ya girma. Bacci kaɗai ke mai da shi gida. Yanzu za mu tafi, muna nan muna cin ɗan waken tsohuwa. Ma'u ta juya ta ce, ai ya kamata ku je gida ku faɗa musu kun gama jarabawar. Sai kuma a ɗan fito yawo tunda ba mata ba ne ku. Suka rufe kwanon ɗan waken suka miƙe suka yi sallama da Hajja da Ma'u. Sun kusa da ƙofar fita Kausar ‘yar Soyaba tana rarrafe a tsakar gida tsirara. Ta miƙe ta riƙe wani abu tana dabo. Ta fetso kashi saura kaɗan a wandon Affan. Da gudu suka fita Jabir na mishi dariya har da riƙe ciki. Yana taya shi dubawa ko ya taɓa wandon shi. Da ƙyar ya ƙarasa gida yana masifa ya wuce bayi. Sai da ya wanka ya canza kaya, sannan ya fito ya shiga ɗakin mahaifiyar shi. Zaune ya same ta tana waya ya zauna a kusa da ita. Sai da ta gama wayar ta juyo ta kalle shi tana murmushi ta ce, daga ina haka? Ya ce, gidan maman Jabir. Ta ce, ya jarabawar, kun gama ko? Ya amsa da mun gama umma, sai dai a yi mana addu'ar samun nasara. Ta ce, addu'a kamar ai muna yin ta Affan, sai dai a ɗora. Ni dai ina ƙara jaddada maka ka riƙe addu'a da karatun Alƙur'ani da tsoron Allah. Wayannan abubuwan idan ka riƙe su sun ishe ka duniya da lahira. Ya ce, insha Allah umma. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani. Ta amsa da amin. Ya miƙe zai fita kenan Asiya ta shigo da sauri. Umma ina wuni? Zinatu ta amsa da lafiya lau ɗan Asi, ya na ganki haka? Ummi ce ta ce in zo in faɗa miki Anti Ma'u ta haihu yanzun nan, tana can gida ma. Da sauri Zinatu ta miƙe cike da murna ta ce, me muka samu? Asiya ta ce, ni ma ban sani ba. Ta ɗauki hijabinta suka fita da sauri, a ranta tana addu'ar Allah ya sa zaunanne ne abin da ta haifa.
Tun kafin su shiga ciki kukan yarinya ke amsa kowa a cikin kunnensu. Kuka take yi irin na jarirai da iya ƙarfinta. Wata nurse a unguwar tana gyara ta. Afan na tsaye a ƙofar gida, dan yana tsoron shiga ya ƙara yin arba da Kausar. Dan bai sani ba ko wannan karan a jikin shi za ta yi kashin. A cikin gida kuwa murna suke yi lokacin an gama kimtsa su, an yi wa mai jego allura, tana kwance tana hutawa. Duk makota suna shigowa ana taya ta murna banda Suwaiba da ta ce meye abin barka a gurin gawa. Mu dai je zuwa nan da anjima ita ma za ta bi layin ƴan uwanta su cike su bakwai. Karafa wannan furici na Suwaiba ya shiga kunnen Jabir. Ya harare ta miƙa maman shi bebin suka fita shi da Asiya. A ƙofar gida suka haɗu da Afan suka wuce gidansu. An yi suna daidai nasu na masu rufin asiri. Mai jego ta samu kaya da kuɗi masu yawan gaske. Haka mahaifinta ya samu kuɗi sosai. Haihuwa ta zo mishi da goshi. Ran suna jaririya ta ci sunan Hajja, wato Hajara. Abida kuma ta kira ta da Afiya. Ga Suwaiba kuwa bakin ciki kamar zai kashe ta da ta ga har kwana 7 jinjira na raye. Ga kaya da kuɗi da uwarta ta samu kamar za a buɗe shago da su. Sam ta kasa ɓoye bakin cikinta dan har sai da suka faɗa da Abida. Ta gaggaya mata baƙaƙen maganganun da ya sa ta shigewa ɗaki ba shiri. Dan Abida ba kan wallasa bace ita ma. Tun daga lokacin kullum sai Suwaiba ta kasa kunne ko za ta ji kururuwar mutuwar jaririya. Amma shiru kake ji. Ga jinjira har ta wuce wata 7, kullum cikin ƙoshin lafiya. Afiya ta taso cikin kulawar mahaifiyarta da kakarta Hajja. Yarinya da duk wanda ya ganta sai ya yi sha'awarta, saboda kullum a tsaftace take. Kannan nata baya rabo da kitso da ribbons saboda tana da yalwar gashi. Ga ta yadda duma-duma goyonta abin ban sha'awa. Sai dai fa akwai azabar kuka da masifaffiyar ƙiuya. Banda mamata da Hajja babu wanda take da ya ɗauke ta a duniya sai Jabir. Shi ma kuma dan tana ganin shi kullum a ɗakin su kuma yana fita da ita yawo. San ba ta yarda da Afan, don ko ya miƙo hannu zai ɗauke ta idan ta so matsala ihu, ba ta taɓa yin shiru har sai ta ga baya gurin. Wannan dalilin yasa kullum idan ya shiga gidan sai ya san yadda aka yi sa ta kuka ta hanyar ɗaukanta ta ƙarfin tsiya. Afiya na da shekaru 2, Jabir ya sa baban shi ya sa ta a makarantar da suke zuwa lokacin suna JS2. Da ƙyar Ma'u ta yadda, dan gani take yi kamar wata hidima aka ɗora musu. Tare suke zuwa makaranta an san da ya wuce gidansu da ita, sai can yamma yake mayar da ita gida. Duk wani kuɗin break da ake bawa Jabir akan Afiya yake karewa. Gata sosai take sha gurin 'yan samarin biyu, da yadda har lokacin bata cika yadda da Afan ba. Salma da Farida ba ƙaramin tsanarta suka yi ba. In suna cikin mota ta kalle su sai su kar mata harara. Turo baki take yi a tsiwace irin na yara ita ma ta rama. Sai ta yi lamu a jikin Jabir ta rintse idanta don kar su dake ta. Haka a school. Ko taka ta yaro ya bai sani ba ko ya fi ƙarfinta sai ta bi shi ta rama. In ya dake ta ta je ta faɗa wa Jabir. In ta fi ƙarfin shi kuma to ta samu nama don san ba za ta raga mishi ba. Bayan shekara 6. Jabir ne ya fito daga makarantar BUK cikin motar shi 5 Pontiac da L a jikinta saboda har lokacin bai kware ba sosai. Waya suke yi da Afan da ya tafi karatu Egypt wata 3 da suka wuce. Hira suke yi sosai cikin jin daɗi da kewar juna. Sai da ya fakin daidai school ɗin sa Afiya sannan suka yi sallama. Can ya hango ta cikin yara suna damba ita da wata yarinya. Yara na ihu suna musu waƙa. Da sauri ya ƙarasa gurin ya raba faɗan ya riƙe ta tana kuka saboda yarinyar ta fi ƙarfinta, ƙarfin hali ne kawai irin nata. Fizge-fizge ta shiga yi ita a dole sai an bata ta buga wa yarinyar dutse. Jabir ya daka mata tsawa yana riƙe hannunta da ƙarfi. Ya ce wuce mu tafi ko in zane ki a gurin nan. Ta kalle shi cikin mamaki dan bai taɓa mata magana mai ƙarfi ba bare tsawa. Ya ce baki ji abin da na ce ba ne? Ta saki wani raunannen ihu tana buga kafa tana kuka sosai kamar wacce aka yanka. Tsaki ya ɗauke ta tana turjewa ya tura ta cikin mota. Safina ƙawarta ta miƙa mishi school bag ɗinta da LB ɗinta ya saka a ciki, ya zagaya ya shiga. Dago kanta tai tana kuka ta hango wasu yara suna mata gwalo. Haba, nan ta fara kicikicin buɗe ƙofar tana buga wani ihu kamar za ta tsaga motar. Ya kashe mota ya janyo ta jikinsa yana rarrashinta tana zillewa. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta ya ce ta faɗa mishi abin da ya haɗa su. Ta kumburo baki ta ce, "Duka na ta wai dan ban sani ba na yaga mata littafi. Shine har da cire min bitsin da mama ta sa min, kuma ta ja min gashi da ƙarfi." Murmushi Jabir idan ya san tana sana ta yaga littafin. Ya ce ban san ƙarya, faɗa min gaskiya. Tsokana ki ta kika yaga mata littafi ko? Ta turo baki ta gyaɗa kanta, ya ce na sani ai. Kuma shine da rashin gaskiya kika fito kuna damba ko? Ba na hana ki faɗa ba? Idan ta fito waje ta ce ai su ne suka fara neman faɗa na. Ya zaunar da ita kan kujera ya tada mota ya ce mun yi faɗa yau babu ruwana da ke. Da na siyo miki ke kuma na fasa baki. Ta riƙe mishi hannu tana kuka ta ce zan daina. Ya ce ba za ki daina ba don kullum haka kike faɗa. Ta kwantar da kanta kan hannun shi ta ce Allah zan daina gobe.
Yayi dariya ya ce, "To na ji, idan kika ƙara me zan miki?" Ta ɓoye fuskarta tana dariya. "Haƙuri za ka yi mana." Ya kwashe da dariya ya ce, "Yarinyar nan kin rena ni da yawa." Ya ja mota suka wuce. Tsayawa ya siyo Ma'u da ke fama da ciwon ƙoda tun wata 5 da suka wuce fruit da rake. Dan shi take yawan sha, an ce yana wanke infection ɗin ƙoda, sannan suka wuce gida. Tun kafin ya kai ƙofar gidan ya hango cikowar mutane. Ya ƙarasa jikinsa a mace, ya yi fakin a gefe can, ya hango maza suna ta alwala ana jimami. Bai bi ta kan fruits ɗin da ya siyo ba. Ya ɗauko school bag da lunchbox ɗin Afiya, ya kama hannunta za su shiga. Ta dinga waige-waige tana cewa, "Yayi Jabir, baka ɗauko mana raken ba." Bai kula ta bai ja ta suka shiga ciki. A tsakar gida ya tarar da taron mata cikin hijabi, kowace ta yi tagumi. Ɗakin Ma'u ya shiga, nan ya tarar da tashin hankali. Kallon mutanen ɗakin yake yi, ya ƙarasa kusa da maman shi ya ce, "Ummi, me ya faru? Ina mama?" Abida ta share hawayenta ta nuna mishi Ma'u kwance cikin likafani. Ya matsa kusa da ita da sauri, ya buɗe fuskarta yana fashewa da kuka sosai yana kiran sunanta. Afiya ta matso kusa da shi jikinta a sanyaye ta riƙe shi, ita ma tana kuka. Ya rungume ta yana kukan da ya ƙara sa mutanen gurin kuka. Cikin kuka Abida ta ce ya tashi ya wuce gida. Ƙin tafiya yayi, ya haɗa Asiya da Afiya suka wuce gida, shi kuma ya zauna a yi mata sallah tare da shi, a kai ta gidanta na gaskiya. Mutuwar Ma'u ta girgiza Jabir sosai, saboda ba ƙaramin shakuwa suka yi ba. Ita ta ci kashin shi tun yana ƙaramin shi, har ya san kanshi, saboda mahaifiyar shi ba mazauniya ba ce. Tun daga lokacin riƙon Afiya ya koma gurin Hajja. Dama kuma a can take rabin zamanta ko sanda mamanta tana da rai. Jabir kuwa wata sabuwar kulawa yake bawa Afiya wacce take mantar da ita rashin uwa. Gaba ɗaya ya daina mata faɗa kuma ya hana kowa yi mata faɗa. Ko an kawo ƙararta sai dai ya ba su haƙuri ya ce ai yarinya ce. Sosai ya shagwaɓa ta. Ba sa rabuwa ko da na kwana ɗaya ne. Idan kuwa tafiya ta kama shi in har ya tafi, to kwa rana ko cin abinci babu babu bacci. Wani lokacin ma har ciwo take yi, shi yasa yake tsoron duk wani abu da zai sa yi tafiya ya batta. Haka su Zinatu da Abida ba ƙaramin kula suke yi da ita ba. Dan sun ɗauke mata komai, duk da Malam Atiku shi ma yana iya ƙoƙarin sa ya ga ya ɗebe mata kewa. Suwai ba kuwa mutuwar rana ce kawai ta taɓa ta, amma ana yin uku shikenan ta sake, ta ma manta da wata Ma'u a rayuwarta. Ganin Afiya da kuma jarabar rashin haƙurinta su kaɗai suke tuna mata da ta taɓa yin kishiya. ‘Yar kyakkyawar budurwa ce zaune cikin baƙar doguwar riga mai adon ja a falon Ummi. Duka shekarunta ba za su wuce 14 ba. Amma an ka ganta za ka rantse ta kai 16, saboda ƙayataccen jiki da maƙerin budurci ya fara ƙera shi. Ba zan iya faɗin kyawun fatarta ba, saboda ya zarce misali. Ita dai ba fara ba ce, kuma san bata ɗauko hanyar baƙaƙe ba. Wani irin kalo ne da ita mai ɗaukar hankali, wanda yake shan gyara da mayuka masu tsada. Manyan idanuwanta da ɗan hancinta da bai cika tsaho ba, suka ƙara wa fuskar ta kyau. Bakinta ɗan daidai mai cike da masifar tsiwa. Gefenta Amira ce 'yar shekara 11 zaune. Sun mai da hankali kan TV suna kallon series a MBC Bollywood. Kwala kiran Amira Ummi ta yi za ta aike ta gurin Zinatu wadda suke kira da Umma. Amira ta fara kunkuni kamar za ta yi kuka don ba ta son fim ɗin ya wuce ta. Gwalo Afiya ta yi mata ta ci gaba da kallonta. Amira ta ja tsaki ta ce, "Wallahi zan kashe kowa ya huta kuma in gudu da remote ɗin." Afiya ta ce, "Yi haƙuri Mira, je ki dawo zan baki labari. Ki gaisa min da masu siffa samudawan nan." Ummi na kicin dariya ta kubce mata. Da ƙarfi ta ce, "Su waye kuma masu siffa samudawa?" Afiya ta toshe baki ta ce, "Ummi, Amira ce ta faɗa." Amira ta ce, "Allah na gode maka da ka bambanta muryar mu. Da ban san irin bam ɗin da zaki dinga haɗa min ba." Afiya ta ce, "Ummi ta ki tafiya fa, tana tsaye tana kallo." Ummi ta ce, "To ke amshi ki je ki kai mata ya albarka. Ki ce wai ina gaishe ta." Amira ta fara rawa tana mata gwalo. Afiya ta kalle ta tana faɗin, "Dan Allah raka ni mu je." "Tab, wallahi ke kaɗai zaki tafi." Ummi ta ce, "Ba fa na son iskanci, idan ba za ku ba to ku ajiye min ni sai in je da kaina." Afiya ta ɗala wa Amira duka. Ta jagilanta ta ɗora akan gashinta da ya tutsu a tsakiya. Da bismillah ta shiga gidan, dan Allah ya sani ta tsani gidan su Farida, dan ba sa ga maciji ko kaɗan. Falo ta wuce ta dinga sallama ta ji shiru. Ta wuce ciki ta murda ƙofar ɗakin Umma haɗi da sallama. Tana sa kai ciki suka ci karo sosai da Affan, wayar shi ta faɗi ƙasa. Ta ja da baya da sauri riƙe ta kanta ta ce, "Wash Allah kaina. Kai baka san mutum zai shigo ba ne?" Ya tsuguna ya ɗauki wayar shi ya ce, "Saboda idan madubi gare ni da ke hasko min abin da yake waje ko?" Ta turo baki ta bi da gefen shi za ta wuce. Ya tare ƙofa yana kallon cikin idon ta ce, "Baki iya ba da haƙuri ba ko?" Ta sakar mishi harara tana faɗin, "Kai zan tambaya wannan, tunda ni ka bige ma kai, kuma har yanzu zafi yake min." Yayi murmushi yana faɗin, "Lalle yarinya zaki kwana a nan, dan ba za ki taɓa wucewa ba sai kin bani haƙuri."
Ta ja ɗan guntun tsaki ta juya. Ya maza ya janyo hannunta ya matse ta sosai, numfashinsa na gauraya. Ta rintse idanunta ta ce, "Ka sake ni in tafi." Bin ko ina na fuskar ta yake yi da kallo ya ce, "Ina zaki?" A tsiwace ta ce, "Ina ruwanka, da Allah ne ka sake ni ko in maka ihu." Yayi dariya ya ce, "Bakinki a buɗe yake ai, go ahead." Ya ɗauka wasa take yi, sai jiya ta saki ihu da ƙarfi. Da sauri ya sake ta ya koma baya. A zuciyar shi ya ce, "Wannan wace idiyar yarinya ce?" Da gudu Zinatu ta fito tana waige, ta ce, "Afiya, me ya same ki?" Ta duga bayan ta ce, "Wancan ne ya bige min kaina, kuma wai sai na bashi haƙuri." Zinatu ta kalle shi tana faɗin, "Zan ci maka Afan. Ba gurin Jabir kace zaka ba ne?" Ya ce, "Wallahi Umma ƙarya take min, sai yanzu ma na gane Afiya ce." Ya harare ta yana faɗin, "Jarababbiya kawai." Ya sa kai ya fita yana mamakin irin girman da Afiya ta yi. Gurin aikin Jabir ya wuce don ya ƙosa ya gan shi. Rabon da su ga juna tun da ya tafi Egypt, don umman shi ta hana shi dawowa hutu saboda lafiyar shi. Don ita kanta a ɗarare take a gidan saboda yadda Oyiza ke hulɗa da wasu mutane a cikin gidan, da kuma yawan mafarke-mafarken da take yi akan Oyiza da ɗanta. Ga Alhaji Bashir ma sai yadda ta yi da shi. Sun yi matuƙar farin cikin ganin junansu, don Jabir ma gurin aiki ya bari suka fito yawo suna ta hirar yaushe gamo. Sai gurin ƙarfe 5 na yamma suka dawo gida. Gidan su Afiya Jabir ya sauka, don tun safe bai ganta ba, kuma ya san tana can ta damu. A daren ranar da Afan ya dawo suka zauna a falon dukkaninsu, Hasa Salma da suka riƙa a gidan ba aure. Zinatu dai na ɗakinta don ko ta zo ta zauna a cikinsu, to fa takaici za ta sha, haka za ta tashi ta koma ɗaki saboda Alhaji Bashir ko kallon ta baya yi. Hira suke yi shi da Afan saboda farin cikin ganinsa. Duk irin hararar da Oyiza take mishi, bai sa ya daina hira da ɗanshi da yake jin kamar ma shine ran shi baki ɗaya ba. Miƙewa ya ce, "Ina zuwa Afan, je ka ce ma ummanka ta zo." Afan ya tashi ya je ya kira Zinatu. Da ƙyar ta yadda ta zo, don bata san dalilin kiran ba. Wasu takardu ya fito da su yana miƙa wa Afan ɗaya bayan ɗaya. Yana gama miƙa mishi ya ce, "Ka san wa'innan takardun na menene?" Afan ya girgiza kanshi. Alhaji Bashir ya dariya ya kalli Zinatu da Oyiza. Ya ce, "Ku zama shaida. Na mallaka wa Afan kamfani na na Lagos da na nan Kano. Sai kuma estate ɗina na Abuja da gidana da ke nan Nasarawa. Wannan kyautar da na yi wa Afan ba wai don ya fi sauran ‘'ya'yana ba ne, a'a, sai dan shi namiji ne. Kuma na san ko bayan raina zuri'ata ba za ta taɓa shiga kunci ba, in dai Allah ya taya shi riko da duba dukiyar." Ya kalli Salma da Farida ya ce, "Ku mata ne, kuma aure za ku yi. Don haka duk wata kyauta da zan muku ba za ta yi tasiri a gurinku ba, saboda ƙarƙashin wani za ku tafi. Wata rana Afan shi zai zama uba a gare ku. Wayyo, zan so ku hango min Oyiza a wannan lokacin." Gyare sai rage zuciyarta ta buga, saboda Alhaji Bashir ya kyautar da duk wata muhimmiyar kadara shiga Afan. Shiru kawai ta jikinta na fitar da zufa. A zuciya ta ce, "Me yi baya faɗa, wannan karan ka kai ni bango Alhaji." Miƙewa ta ce wasu Salma, "Ku tashi mu tafi." Suka miƙe suka wuce fu cikin ɓacin rai. Zinatu ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Don Allah ka rufa mana asiri. Wallahi Allah kaɗai san abin da kyautar nan za ta haifar." Ya ce, "Ta haifar da komai Zinatu, Afan ɗana ne, kuma bayan raina shine magajina. Don haka ki bi shi da addu'o'in neman tsari kawai." Ta ce, "To Allah ya tsare mu da tsarewar shi." Ya amsa mata da amin. Sannan suka ci gaba da hira, ya ce ma Afan ya tashi ya je ya adana takardun. Afan ya miƙe yana juya takardun, ya wuce ɗaki, ya bar iyayen shi na hira da suka daɗe ba su yi ba. Tun safe Jabir ya fita da Afiya da Amira yawo. Duk wuraren shaƙatawa da wasanni da ke cikin garin Kano sai da suka je. A Shoprite suka tsaya yi musu siyayya, suka fito a gajiye za su shiga mota. Wata kyakkyawar farar yarinya suka hango ta tunkaro su tana dariya. Jabir ya rufe ƙofar mota ya karasa kusa da ita ya ce, "Nadiya Lamido, idan ki kenan?" Ta yi dariya ta ce, "Kai zan wa wannan tambayar Jabir." "Ya kake?" Ya ce, "I'm cool wallahi. Ya school ko aiki?" Ta ce, "Duka. Ba ni contact ɗinka za mu yi magana a waya don na ga sauri kake." Ya ciro card ɗin shi ya bata, ita ma ta bashi nata suka yi sallama ta wuce. Mota ya shiga ya kalli Amira da ke gaba. Ya waiga ya kalli Afiya da ta cika ta yi fam. Ya ce, "Juyin mulki aka yi kenan? Ki Amira koma gurinki, ita ma ta da gurinta." Amira ta buɗe ƙofar za ta fita. Afiya ta ce, "Sai dai fa mu zauna tare a baya." Amira ta ce, "Kaji ko yaya, wallahi tun ɗazu nake ce mata ta dawo nan taƙi." Kallanta ya ta mudubi yayi dariya ya ce, "Amira, shigo mu je." Suna isa ƙofar gida ta buɗe motar ta shige gida ba tare da ta bata kan kayan da ya siyo musu ba. Amira ta kwashi nata kayan ta shige gida ita ma. Jabir ya gyara fakin ya kwaso kayan ya fito da su ya shiga gidansu. Kwance ya same ta can ƙarshen gadon Hajja. Ta yi rub da ciki, Hajja na mata magana amma ta yi banza da ita. Jabir ya zauna a bakin gadon yana gaida Hajja. Ta amsa tana faɗin, "Yau kuma me aka yi kai da mutuniyar taka?"
Jabir ya dariya ya ce, "Wallahi babu abin da ne mata, rigima ce kawai." Afiya ta ɗago idanta a ƙanƙance. "Har kana wallahi?" Ya kalle ta ya ce, "To me aka yi?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ta mayar da kanta kan katifar. Ita ma kanta bata san me za ta ce yayi mata ba. Ita dai ta san ta ji wani musifaffen zafin ganin shi da ta yi da wata. Juyin duniya yayi da ita ta faɗa mishi abin da ya mata. Amma sam ta ki koda ɗago kanta ba dai ta bashi amsa. Hajja ta ja tsaki ta ce, "Tashi ka tafi ka rabu da Ja'ira, da kanta za ta neme ka. In ba iskanci ba babu abin da aka yi mutum ya hau fushi. To in kin ga dama ki fashe." Jabir zai magana ya ji wayar shi ta yi ringin. Ya miƙe da sauri ya ce, "Hajja, dan Allah ki rarrashe ta kafin na dawo. Tun da Afan yake jira na." Hajja ta yi tsaki ta ce, "Ni ban iya wace ka iya ba." Ya tafi yana dariya. Sai bayan Isha suka rabu da Afan ya wuce gida. Yana sa kafa shi cikin gidan ya ji muguwar faduwar gaba. Ya wuce ciki a hankali, jikinsa a mace, ya shiga ɗakin mahaifiyar shi. Zama ya dafe kanshi yana jiranta, dan a tunanin shi tana bayi ne. Wani irin ihu ya ji mai firgitarwa, ya miƙe da sauri yana kasa kunne, ya ji daga inda ihun ya fito. Kafa kunnen shi a jikin toilet, ya ji ba alamar mutum a ciki. "Umma," ya kira sunanta sau biyu, ya ji shiru, ya tura bayin. Juyawa ya da sauri don gani ya bata nan, yana kwala mata kira. Muryoyi yake ji a can saman gidansu gurin shan iska. A hankali ya ƙarasa gurin yana leƙe a tsorace saboda muryoyin da ya ji, hada ta maza a ciki. Wani razanannen ihu ya saki haɗi da faɗuwa ƙasa sumamme sakamakon abin da idanuwansa suka gani. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.